Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 40 mun sai ne inda iyayen Maryam da iyayen malamin suka fita neman 'ya'yansu bayan da malamin ya tirsasa Maryam suka bar gari.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara tsaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya, kai harbi na, kai harbi.
Isowansu gidansu Garba Mai Kananzir, "Assalamu alaikum." Suka yi sallama. "Wa min alaikum salam," Hajara ta amsa. A fusace suka shiga cikin gida. "Baba, lafiya da safe haka?" Garba Mai Kananzir ya tambaye su. "Ba lafiya." Sannu suka samu wurin zama. "A'a baba, kar ka zauna a ƙasa. Ba mu san inda Maryam take ba," baba ya ce musu. "Maryam ta ɓata." Hajjaji tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Suka ɗaura hannunsu biyu a ka. Haka iyayensu malamin suka zo gidansu Baba Lado, ba su ga kowa ba. Suka ce ko kila da sammako ya yi ya je makaranta. Maryam da malamin suka iso wani gari da ba su san kowa a ciki ba. Suka ɗauko hotel, aka kawo musu abinci. Maryam ba ta iya cin abincin da yawa ba domin duk tunaninta ya iyayenta za su yi. Shi kuma malamin ba ruwansa da maganan gida. Akwai wasu matasa suna dinga karanta su har sun zo sun gane suna da kuɗi mai yawa. Wata rana matasan sun shirya suka same su cikin dare suna bacci. "Ku kawo kuɗi, ku kawo kuɗi." Matasan suka yi musu tsawa tare da nuna musu bindiga. Zuciyar Maryam ya tsinke domin ta san wani irin abu kamannin haka zai iya faru da su. Malamin ya ɗauka musu kuɗi ya ba su, suka ce masa, "Wannan ba iyakan kuɗin da kake da shi ba. Ina sauran?" "Iyakan ne ranka daɗe," malamin ya ce musu. Sai suka ɗauki Maryam suka ce, "Idan ka kawo sauran kuɗin sai mu kawo maka matarka." Suka tafi da ita. Malamin ya sa hannunsa biyu a kansa ya ce, "Wayyo, nawa ya kare 'yar mutum." Malamin ya rasa ya zai yi kuma bai san inda zai samu ɓarayin ba. Sai da ya yi sati ɗaya kamin suka zo suka same sa. Suka shirya inda zai samu Maryam. Bayan ya biya musu kuɗin da suka nema, shi kuma sai ya ba su uzuri bai da kuɗin da zai ba su, sai dai ya je banki. Suka faɗa masa inda zai je ya aje kuɗin. Kamin ɓarayin su koma gidan da suka aje Maryam ba su ga kowa ba. Suka rikice suka fita neman ta. Shi kuma malamin yana ƙoƙarin zuwa banki ya cire musu kuɗin ya ba su. Har ranar da suka shirya ya kai kuɗin ba su ga Maryam ba. Lokacin da malamin ya tafi wurin da zai je ya aje musu kuɗin, Maryam ta zo hotel ɗin baya nan. Duk lissafinta an kashe shi ne. Ta zauna a bakin hotel ɗin tana kuka. Wata mace tana tafiya sai ta hango ta tana tunani kuma hawaye na zuba daga idanuwanta ta saya. "'Yar uwa, me ke damunki?" Macen take tare da zuwa kusa da ita. Maryam ta ce, "Ina cikin babban damuwa." Matan ta ce, "Zan iya san damuwanki ko zan iya taimaka miki?" "Za ki iya sani, amma labarin yana da tsawo." Matan ta riƙe hannunta suka tafi gidansu. Ta ba ta abinci sannan kuma ta umarce ta ta yi wanka, ta kwanta ta yi bacci ta huta. Malamin ya zo hotel da suka zauna domin ɓarayin suka ce masa sun saki Maryam. "Maryam ba ta zo nan ba?" Malamin ya tambayi ma'aikatan hotel. "Ta zo nan baka nan sai ta tafi kuma bata faɗa mana inda za ta je ba." Suka ba shi amsa. Ya ɗaura hannunsa biyu a kansa ya ce, "Nawa ya kare." Ya duba ma'aikatan ya kara da cewa, "Wannan hotel ɗin ba tsaro. Ina zan same ta kenan?" "To ai malam baka faɗa mana idan ta zo mu faɗa mata ta jira ka ba, kuma bata tambaye mu ba, kuma bata tambaye mu ki na ɗaki ba. Kai dai ka yi haƙuri, insha Allahu za ta sake zuwa." Malamin ya shiga cikin hotel ɗin ya buɗe ɗakin, ya yi shiru yana kallon cikin ɗakin ya fara cewa a zuciyarsa, "Yanzu na gudu da Maryam domin in same ta a matsayin matata, gashi na rasa ta. Ina zan same ta idan na koma gida yanzu? Ya zan ce ma iyayenta? Kuma na san cewa iyayenta sun san da ni ta gudu." Bayan da Maryam ta tashi daga bacci, matar ta tambaye ta, "Yanzu za ki iya faɗa min damuwarki domin in san yadda zan taimaka miki, ko ya kika gani?"
Harbi kai harbi.
Maryam ta ce, sunana Maryam, ni 'yar jihar Adamawa ne, na samu kaina cikin wannan kunci dalilin wasu maganganun da ake faɗa a kaina. Mace ce wadda ta sa namiji ya daina shaye-shaye kuma ya soma yin sallah. Iyayensa suka ji daɗi har suka siyo min mota. Yaron kuma ya zo ya same ni da maganan aure, kuma ya ce mini ni yake so ya aura domin idan ya aure ni tamkar ya shiga aljanna ne, kuma ni kuma na yarda masa. Wataran muka yi hatsari da shi aka kai mu asibiti, nawa bai sani ba, shi kuma duk jikinsa kurji. Daga aka sallame ni na zo gida sai na ji maganan babana kamar ya mutu. Haka na sume, shi kuma yana tambayina sai ya ganni a sume aka shigar da ni cikin asibiti. Haka shi ma ya sume har ya rasa hankalinsa. Ni kuma ban san ya rasa hankalinsa ba. Ce min ake yi an kai shi ƙasar England domin duba lafiyarsa. Dama muna makaranta tare da shi, sai na koma makaranta ba tare da mota ba. Magana na ta yawo a kaina ina ƙungiyar asiri, haka kowa ya guje min. Har ya zo ya zammana ni kaɗai na ina sallah. Wani malaminmu ya zo ya gano gaskiyar magana kan cewa bana ƙungiyar asiri, ya sake shaida min cewa yana so na don aure. Na ce masa ina da wadda zan aura amma bai da lafiya. Idan ya samu lafiya za mu yi aure da shi. Yanda malamin ya bi da ni har na yi masa addu'a Allah ya kawo sanadiyyar samu na a matsayin matar shi. Kuma malamin ne ya taya ni sanin inda mijin da zan aura yake, har ranar aurenmu ne ya rasu. Wadda suna magana a kaina a makaranta suka shigo garinmu suna ta cewa ne wai na kashe Zayid, suna ba da hujja wai na azabta shi kuma na sa shi ya bar shaye-shaye sannan na kashe shi. Haka kuma aka fara guje min a garin. Duk inda na je guduna ake yi, kamar yadda na yi wa malaminmu alkawari. Na same shi a gidansu sai iyayensa suka kore ni suka ce masa ya fita harkana domin maganganun da na ta tafiya a kaina. Ya rarrashe ni muka bar gari muka sauka a wannan gari, sai ɓarayi suka zo suka ƙwace kuɗin wurinsa, sai suka zo suka ƙwace ni a wurinsa sai ya kawo kuɗi. Kwana biyu na a wurinsu sai na samu hanya na gudu, na zo hotel da muka sauka, na zo baya wurin, san inda yake ba. Matan ta ji tausayinta ta ce, kar ki damu, zan komar da ke garinku. Ta ce kuma zan sake shiga wata damuwa. Za ta yi cewa na je na ɓatar da malamin nan kuma. Washe gari malamin ya je tashar mota ko zai haɗu da Maryam, kuma Maryam da matar suna cikin tashar amma ba su haɗu ba har motan su Maryam ya tashi. Cikin dare Maryam da matan suka isa gida. Matan ta yi wa Baba Lado bayani yadda ta samu Maryam. Washe gari matan ta yi sallama da su, Baba Lado da Hajjati suka yi mata godiya suka raka ta. Ba wadda ya san Maryam da malamin suka bar gari, sai Baba Lado da Hajjati, su kuma suka yi shiru da magana. Kowa ya ɗauka ta gudu ne saboda maganganun da na ta yawo a kanta. Garba mai karanzir ya ji labari aka samu Maryam sai ya zo gidansu. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam. Maryam ta amsa tare da rungume sa ta ce, Baba ka yi haƙuri. Ba damuwa Maryam, amma kin yi laifi. Suka karasa cikin gida, Baba Lado ya karɓe su, Hajjati ta cire musu taburma suka zauna suka fara hira cikin annashuwa. Garba mai karanzir ya ce, Baba, zan nema ma Maryam makaranta a Liberia ta je ta kara karatu. Baba Lado ya ce, wannan ba komai, sai dai ka san ban da ƙarfi da zan iya biya mata wannan makaranta a Liberia. Kar ka damu Baba, zan ɗau ɗawainiyanta komai a kanta har za ta kammala wannan karatu. Hajjati ta ce, Baban Zayid, ba abin da za mu yi ma sai dai godiya. Allah saka da alheri. Amin. Suka yi sallama, Garba mai kananzir da Hajara suka tafi.
Kalar ki fata birge ni.
Duniyar so dacewa.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 42.
Shigar ki fata ɗaɗa ne.
A duniyar so dacewa.